To abokanan aiki, sannunku da ƙoƙari. Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da ragowar al'umma da ma abokanan aiki, kowa da kowa ya nemi lale marhaban a cikin wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan farawa mu ji daga ina abin ya faru. Shin kaddara ce ko ma ganganci? Da farko dai ya aka kuka haɗu da masoyin naki?
Okay. Inda muka haɗu da shi wata rana bana mantawa, ranar Alhamis. Ranar nan babu makarantar yamma. To sai na tambaya a gidan cewa dan bani kuɗi, aka ce ba za a bani ba. To sai na tambaya nake cewa me yasa ba za a bani ba, sai aka ce an bani kuɗi lokacin dai da safe dai haka dai ba za a ƙara ban ba.
To ke me zaki da kuɗin?
Eh to abin da zan yi da kuɗin zan ɗan ɓatar ne da yamma.
Eh, ki zaki ɗan shana kenan ki warwasa.
Eh mana, to sai aka ce sai dai akwai mangwaro, sai dai in ɗauke ta in je in sayar, in na sayar sai in karɓi kuɗin.
To.
Saboda yayin mu baya nan, daman baya bari mu yi talla. To shikenan ne kuma sai na ɗibi wannan mangwaro, ba ta da yawa ma kuta kuta guda uku ce na. To sai na fita da ita.
Neman mai siya.
Eh, in na sayar kawai sai in kashe kuɗin. To ina fita da ita sai na haɗu da shi. Kuma gashi dai layin mu ɗaya da shi, kuma amma ban san shi ba. Shi ma kuma bai san ni ba.
Ya aka bai san ki ba? Kya fita ne, ba kya yawo?
Eh gaskiya ba bari na.
A farkon layin ko yake ko a gangare? Kin san wani zubin zaka ga farkon layi yake ko kuma can ƙasan layi ko bayan layi.
Okay, layin mu ne dai haka yake, namu yana tsaye, nasu kuma ya gicciya haka.
Ya kwanta kenan.
Eh mana.
To ki ce haɗuwa kuka yi dai, ba layin ɗaya ba ne, wannan yana kallon wannan, wannan ya wuce ta nan.
Eh wannan yana ya wuce ta nan, anguwa ɗaya ne amma.
To
Gida uku ya raba mu. To shikenan shine sai muka haɗu da shi, sai yake cewa na zo na siyar mishi. Sai nake cewa eh, ce shi ɗaya ma yake so lokacin, sai ce a sai ya ɗibi duka.
Eh, in zai siya.
Eh, saboda in ya ɗauki ɗaya zan yi da sauran. Sai ya ce nawa zai ba da. A lokacin nan sai ya ce ma kawai ya ban ₦20.
Eh.
Sai ya ce in ya bani 20 ɗin ba za a mun faɗa ba. Sai nake cewa eh ba matsala.
Mangwaron ba manya ba ne?
Eh mana, irin manyan nan ce. To aikin san kuɗin kawai nake so. To shine nan sai ya siya, sai ya kawo 500 ya bani.
To.
Yake cewa gashi nan in riƙe.
Kuma akalla mangwaron zai yi na nawa? Misali in siya za a yi na gaskiya.
Na gaskiya gaskiya za ta yi ₦100.
₦100? To sai ya ɗora.
To shine nan sai ya ce a 500 ɗin ya bani, ba du ya bani ba, zan je in nemo canji ne ɗauki ₦20 ɗita.
Eh.
To shi Eh, a 500.
A 500.
Sai na koma can gida. To kafin in dawo sai ya tafiyan shi, na neme sa na rasa. Kuma ban sake maganin shi ba.
Kuma kin ce unguwar ku ɗaya.
Anguwan mu ɗaya.
Baki sake ganin shi ba?
Ban sake ganin shi ba. Ni ba yawo nake Na san gidan to a haka da yanayin kamanninsa ai na san ga gidan da yake.
Tunda baki san gidansa ba, eh. Amma to baki kai kin je kin nema kin kai canji ba?
Eh gaskiya ni ban kai ba, sai na riƙe kawai na je.
Kika riƙe kayan ki kika sha'ani.
A ba sha'ani na sha ba, ya zan yi da 500 a lokacin na mai da ita gida ne na.
Eh.
Sai nake gaya ma Hajiya nake cewa gashi gashi dai ban same shi ba. Sai ta ce to wata rana bayan wajen wata 3 ina tunani. Kawai na dawo daga makarantar boko kawai sai na haɗu da shi.
To.
Sai na riƙe nake cewa Allah ya kama ka.
To.
Shine ka tafi ka bar min da nauyi a Eh.
A hannunki.
Sai ya ce wannan iri mai kuma yayi. To ya ma manta sam da wannan kuɗi. Sai na ce ai ga canjin ka kaza da kaza, na tuna masa. Sai ya ce to in je in ɗauko mishi. Sai na ce ya jira ni in je gida. To da na je gida sai na dawo. Lokacin ma da yake na ɗan zauna dai na ɗan yi latti, sai da na bari dai na sa uniform ɗin makarantar yamma. Sannan sai na ɗau. To a lokacin ma na ɗan rage miki zance.
To.
Sakamakon
Warware min da ke rage min.
To da yake akwai lokacin da yake wannan ina tunanin kar ko in da ya gudu. Sai na ma cire ɗan kwalina, akwai wani a kusa da shi. Sai nake cewa ɗan ɗaure min shi kar ya gudu.
Ya ɗaure miki saurayi?
Eh, ya
Ya ce kaza ko akuya?
Eh, ya ɗaure min shi kar ya gudu.
Kika cire ɗan kwalinki. Ya ɗaure miki kuma?
A'a, dariya suka kawo mu aiki sai lokacin da ya kuruciya a kaje. To shine nan sai ya ɗan karɓi ɗan kwali yake cewa bari in tamke miki shi, babu yanda za shi kin kawo kuɗin. To shine nan sai ya tafi. To bacin ya tafi ni kuma kawai ina zuwa gida sai na faɗa, sai aka kawo kuɗin na aka ce to gashi in mai masa da kuɗin. To gaskiya da na bashi kuɗin yayi mamaki matuƙa. Yanda ba ɓatar ba a kuma wannan bara aka neme shi aka ta jiran su, eh kuɗin yana nan. To shine sai ya kawo lokacin nan ₦100, ₦100 ce, sai ya ce Eh, sai ya ce gashi nan na karɓa ya bar muni.
A cikin kuɗin? Saboda jin daɗin ajiya da kika yi.
Eh, sai na ce to a lokacin na karɓa ina muna, sai na tuna yayin mu ya dawo.
To.
Kuma gaskiya ko ₦10 ce bincike ma ya ishe ka, ka gwammace ma ka zauna baka da ko sisi.
To.
Sai na ce ya karɓa na fasa. Ya ce me yasa? Na ce kawai ya dawo zai iya min faɗa. Sai ya ce to shikenan.
Ga 20 in karɓa naƙi, ita ma 10 naƙi. Sai na tafiya ta na bashi wuri. To ashe wannan abu an ce shi ɗin yakan faɗin wannan ɗan kwali da na bayar na ɗaure na haɗa har da zuciya shi na tamke.
To, wato ke ki haka tunaninki kenan da zuciyarsa da komai dan kwali na jika a jika kuɗin da ne.
A'a, shi ya to a inda nake ji da shi ya faɗa haka.
Ah, kamar yayi da kike ji mu ba a bakin ki muka ji ba mu?
Eh, to ai abokin shi yake gaya ma.
Eh.
Bacin mun tafi haka.
To.
To kwana 2, 3, 4 kawai dai sai ya dinga dai irin tunani na haka. To sai ya same ni yake gaya min, yake ce yake gaya abokin shi. Sai yake cewa eh ya gani kaza da kaza dai kamar abin da ya haɗa mu. Shi fa amma ya gani mishi. Yaya na isa zance ko kuma ban isa ba. Sai yake cewa to anya kuwa gaskiya wannan yarinya inda nake ji ma bata fiye saurara ba, amma dai ije sami yayansa ya ga yayana ya gaya mishi. To kuma yayana abokinsa ne. Ya ce shikenan abu mai sauƙi. To wata rana sai ya same shi yake gaya masa, yake cewa to gaskiya in ya same ni ya gaya mini ba zan yarda ba. Saboda gidanmu muna irin auren wurin nan ne sosai. To ni kuma gaskiya ba na so.
To.
To shi yasa kuma waye in zai wannan to ba na da kuma Mafi ma yawanci an furku haka dai irin muna ƙananan nan.
Ba ki yarda.
Sai ki ji wannan ya ce ai ina riƙon
Ya riko eh ke an samu mai riƙon?
Eh mana.
To.
An samu, amma kuma ya riga ni yayi aure kafin in girma, ya ce shi ba zai iya jira Iyaye ta bi da ni.
To. Jira ba eh.
To ni kuma da na fuskanci yayi aure sai ya ce ni kuma ba zan yi da shi ba.
To.
Na fasa. To shine shi wannan din kuma sai yana tsoron tunda dai duk mutuncin da muke da mutum a lokacin nan, in har ya ce yana so na, to ina tunanin zan iya wannan. Zan iya sokewa, zan iya ɓata da shi dai kawai. To shine shi kuma yana gudun wannan, sai abokin nashi shi ya miki na sai baki shawara akan ya fara jana a jika ta ku.
To.
Eh haka dai ya dan jani dai a jika haka dai kaman kanwarsa dai haka dai. To shine sai
Yana hidima ko mai jan a jiki?
Eh to jan a jiki dai, to ai shi da kin san ba a barin mu sosai muna karɓa.
To.
Eh dai haka dai yana din kula dai haka dai wasa da dai haka eh.
Sama, sama.
To shikenan sai dai shiga jikina yanda ko ya gaya mini ba zan iya cewa a'a ba.
A'a ba. Kuma haka akai?
Eh. Haka akai.
To.
Sai zai ya same ni da magariba.
To.
Sai yake gaya min yake cewa to kin ji ni daman a da farko dai da ya same ni ko ta ce da ni ƙanwata ina zaki je?
To.
Sai na ce da shi ƙanwarka kuma ta ina maka haɗe da kai? Sai yake gaya min yake cewa a'a ba dai. To in banda abinki tunda ke ƙanwar abokina ce ai kin zama ƙanwata kawai. Ko ba haka ba ne?
To.
Shikenan sai na ce haka ne, na ina zaki je? To a lokacin an aike ni ne shago, sai ya ce to shikenan ba matsala mu je in raka ki.
Rakiyar soyayya kenan.
To sai ya fara raka ni haka. Zai raka ni za mu je mu dawo haka. To sai ya zama da cewa ma makarantar ma wani zubin kamar da safe haka zai je ya tari inda muke wucewa. To idan na zo zai raka ni wani zubin.
Ta makarantar?
Eh, wani zubin kuma mu ɗan yi shira dai da shi haka dai sama sama dai sai ya wuce ya tafi. To a hankali a hankali kuma kullum muna ƙara shakuwa dai. Sai ya zama na ma har cikin gidanmu yana iya shigowa in bai ganni ba. Zai iya tambaya na ina ina wa in mutuwa ya dawo. To dai a hakan dai kuma ni ma din ina jin shi a jikina.
Eh, kin fara ji, kin harbu.
Eh, ina jin shi dai haka a jikina. To shine kawai wata rana sai ya same ni, sai yake cewa zai ya sami yayan na yake cewa anya kuwa ba zan iya gaya mata yanzu ba, naga kamar ta kamu sosai. Sai ya ce a'a ka dai fara gwada ta. Sai irin ya ɗauke kafa haka ya daina zuwa inda nake. To ni kuma da na ga Eh, sai ya daina rakiyar, sai ya daina kwata-kwata.
Ya daina rakiya.
Sai ya ce ba shi da lafiya, ya je sai ya daina zuwa ma kwata-kwata inda isan za mu haɗu sai ya daina. Sai ya aiko ya ce ba shi da lafiya. To shikenan sai aka ce in je dubiya, sai na ce a'a ni ba zan je ba. Jiyin duniya an je dubiya, sai na ce ba zan je ba.
Waye ce ki je dubiya?
A nan ƙawaye na suke gaya min.
Eh, suka, eh, ki je ki je.
Eh, mu je su raka ni in je dubiya. Na ce ni gaskiya ba zan bi saurayi ba, saboda in aka ji za a min faɗa. Sai suka ce to shikenan. Suka yi suka same shi suka gaya mishi, sai ya ce to shikenan ba matsala. Sai ya ƙara ƙaimi akan abin da yake da. Ma'ana kula wasa dariya dai tarairaya dai, eh ta fita da komai da kuma dai ya fi na da.
Eh, ta fita da.
Duk da dai ba wani kuɗaɗe yake kashe ba, in kin ga kashe min sai dai irin an abu ya tashi haka da ake kamar dai irin sallah haka ko dai maulidi dai haka.
Sai kula dai.
Eh, sai kuma yana irin bani ɗin nan haka dai. To sai dai su a nan dai na dan fiye cin kayansa.
To a nan ke kwashewa kenan.
To eh mana hakan za a ce. To shikenan muna haka da shi, sai wata rana sai yayin namu ice ka tambaye ta ko sai ce a to a lokacin an ga yanayin da muke da shi a gida, sai aka tambaye shi wannan kwa lafiya, bai kamata a ƙyale shi da ita haka ba, yana wannan ɗinta yana jinta. To shine sai yayin yake gaya musu ga manufarsa. To daman kuma an san shi mutumin kirki ne a nan anguwa. Kawai sai aka ce to ba matsala Allah yi.
To shikenan muna ta haka da shi wata rana don mun za mu kai ina ga kusan za mu ɗan yi shekara ɗaya a lokacin.
Da shi.
Eh. Sai yake tambaya na yake cewa shi fa a gida an ce ya fito da mata aure. Kuma ya rasa ma wa zai fito da ita. Sai ya zo guna dan Allah annabi in bashi shawara.
Shawara.
Eh, wa zai zaɓa. Sai na fara mishi kama kame.
To.
Da yan je wannan sai yake cewa ni ki rufe min baki ba haka nake son ji ba. Yace to ya kake so ka ji? Ai na ga su ɗin 'yan mata ne irin yayye na kenan na dinga kawo masa.
Na gane, eh.
Eh. Sai ya ce ba haka Eh.
Kika cire kanki a ciki.
To da ƙarshe dai ma sai muka so mu ɗan yi faɗa da shi. Sai kenan sai ni ma na fusata sai na tafi gida. To shine sai bi ne yake bani haƙuri sai yake cewa amma ai ba kamata ai ba ya kamata dai in nemo min wacce ta dace da shi. Sai nake cewa to ni ban sani ba tunda na gaya masa ya ƙi yarda. Sai yake cewa me zai hana ni na aure shi. To gaskiya raina ya ɓaci sai nake cewa ni kuma zaka ce na aure ka? Sai yake cewa eh. Sai na tafi gida na bashi guri nake cewa ni bana son ka bana ƙaunar ka kawai ka matsa ka bani wuri.
Kuma ba kya son sa ɗan ko kuma dai kawai
To ni na sani ni dai kawai na faɗa na san dai ni kawai dai ba zan aure shi ba. To kuma ni ban sani ba ina son dai bana son a'a babu.
Kina da ɗaki aure a lokacin?
Tunda ai ba ma na tsayawa in saurara. To shikenan kawai sai ya ce to shikenan ba matsala wannan magana ashe ta dan fusata shi. Sai ki ganin kawai eh ba zan so shin ba. Kawai sai ya tata ya bar garin ma.
To.
Ya koma Lagos. Tunda daman tela ne. Sai kuma can ya ci gaba da ɗinkinsa da sana'arsa kuma. To muna haka da shi shine nan sai kuma ni kuma sai na daina ganin sa. To sai na ɗan damu. To kuma daman yana kiran yayana yana gaya mishi yaya yanayi na yake. To sai a lokacin ki gaya mishi ai na ɗan canza gaskiya. Na ɗan damu.
Da yayin ki dai ake haɗa bakin.
Eh to kuma kin san me kuma ni kuma ban taɓa tunanin cewar zan so shin ba. Kuma ni ma to a lokacin da ban san dai me soyayyar ba ma dai kanta. To shine nan sai yake cewa to in Allah iya da wata ran zai ɗan turo da number waya da za a dinga kira na jin da daman ga layin sai dai turo da kuɗi a saya min waya karama. Sai ki ta gaskiya ba za a bata ba sai dai in dinga haɗa ku. Sai ya ce to shikenan ba matsala hakan ma yayi. To kwana biyu za su yi hakan sai waya ta aka ɗauke mishi wayan a can an sace tashi. Kin ga sun daina gaisa ma da yayan mu.
Da yayan ku. Eh.
Eh to shine sai ina ga ya kai wajen wata 4 ina ga zuwa 5 a can. Ya ɗan jima gaskiya.
Ke kuma kina nan kina ta tunani.
Eh ina nan ina ta tunani dai haka barin ma musamman dan wuce ta shagon shi in zan tafi makaranta. Kuma kin ga a lokacin nan da idan ma an yi tara haka ina ga babu inda zan je zan zo gurin sa.
Sai ki zo nan.
Eh mu zauna muna shira. To shikenan kuma dai kawai kuma sai ya ɗan tsaya. To shine wata rana kawai wani ya je can area nasu.
Eh.
To sai ya haɗu da shi sai yake gani cewa ai an sa bikin yayan nawa wannan. To sai ya ga mishi lokacin. To shikenan sai kawai sai na ce mishi to shikenan ba matsala. To a lokacin sai ya ce mishi kai ba matsala zai zo.
Na'am.
Zai same shi. Sai na ce to shikenan Allah ya kai mu lokacin. Yace kai amin. To kawai wata rana ran ɗaurin ana ibo ɗaurin aure.
Na yayan naki?
Eh kawai sai na gan shi.
Ya duro.
Eh ni dai kawai na gan shi a layin mu.
Eh sai kika ji daɗi.
Na ji daɗi.
Tunda kin daɗe kina so ki gan shi.
Ƙwarai da gaske. To shine sai na juya baya. Da na gan shi eh sai na irin juya bayan nan to sai ya zo. To ni kuma a lokacin juya bayan da na yi kawai sai na kama kuka.
Kai? To me yasa ki kuka?
Kawai saboda na gan shi.
Ama soyayya ce, farin ciki da ke ki gaya mana farin cikin
A kawai ni dai kawai na
Eh kukan farin ciki.
Shine sai zai yake cewa me ya faru me yasa ke kuka kawai dai sai na ci gaba da kuka. Juyin duniya dai duk inda zai lallashe ni yaƙi duk ya ga ya biya ruɗe shi ma a lokacin nan. Sai ya aiki nake ce mishi ba shine ya tafi ya bar ni ba.
To.
Sai yake cewa to me yasa na mishi haka na ce ba na son ba dole ya nesa da ni ba. Sai nake ce mishi ai yanzu na amince kar ya kuma guduwa.
Kakkai tafi.
Eh kar ya tafi ya tsaya.
Eh.
Yace kin yarda zaki aure ni sai na ce eh. Sai yake cewa zan iya faɗa ma kowa kin ce kina so na? Sai na ce ba matsala na yarda. Kin yarda? Yace eh. Nake ce amma fa da sharaɗi. Yace wannan iri? Nace an ce ka fito ka aure ni ka ce ba yanzu ba.
To. Ke saboda me?
Eh kawai saboda da bana so a mun auren wuri.
Eh da wuri.
Eh bana so na fi so ni ma dan barin dai dan A'a hawaye dan shiga dai kin gane.
Ki shana?
An dan yi karatun ni ma ko ba mi yawa ba.
Na gane eh.
To shikenan sai yake cewa to ba matsala in ji wannan ne zai yi min. Ni dama kawai in ce ina son shi. Shikenan tun a lokacin sai kuma shi ma ta soyayya sai ta fara bulluwa.
To kamar wacce kenan?
Eh kamar kin ga mu a can ana irin alawudin nan da ake yi haka in ana biki da kina amma ma yanzu mun daina shi. To sai ya fara haka ana yi ran ɗaurin aure sai ya bani kuɗi. Irin kuɗin lalle haka da ake yi.
Irin dai abubuwa dai.
Eh to kawai sai ya haɗa min su. Sai ya kawo kuɗin sai ya bani.
To a hankali da idan an mun ma magana an ce ta wani, to ina jin haushi, to amma a lokacin Eh, sai an faɗa sai dai in yi dariya, an gan da kuɗi an san eh shine dai.
Har so kike a ce ma ta wani.
To sai aka ce ya dinga min da iya duk da in an bani ina kaiwa gida. Bana kashewa, zan kai gida, zan ci shi ya bani. To shikenan kawai muna cikin haka da shi sai ake ce ake raɗe raɗin tun da dai mun shaƙu da shi, ina ga ya kamata dai a ce ya fito ai magana aure.
To.
Kuma lokacin ina tunanin kwata-kwata shekara na 13.
A lokacin. To.
13 aka ce a fito a yi magana aure. Sai na fitittiki na ce ni ban yarda ba.
To.
Ba kuma za a yi da ni ba. Shi ma a lokacin nan na ƙi shi kwata-kwata, shi rama ko din da ma za mu haɗu dai na daina yarda ma.
Saboda an ce aure ke ba
Eh, an ce za a yi aure, na ce a'a ba haka ba. To shi ma a lokacin nan gaskiya ya shiga tunani.
Eh, to ke biki sai tunani bayan kina son sa kuma?
Eh, to ai kuma bana son a min aure lokacin gaskiya. Bana so a min aure. Sakamakon na ga gaskiya ban isa ba, kuma ina kallon ma ga 'yan uwana muna karatu da su tare, kawai sai in ga ba sa nan, kawai sai in ga ni an mun aure an ƙyale su, su kuma suna nan. Gaskiya ina dan da na ma yana dan rinjaya na.
Eh, yasa kika ji ba kya so.
Eh, na ji bana so kwata kwata, na fitittiki.
Eh.
To shi kuma gaskiya a lokacin nan shi ya ji yana suna, to sai aka ce a dan dakata da auren. A dakata.
Na'am.
Sai aka haƙura, to da na ga an haƙura sai na dawo muka kuma ci gaba da soyayya da shi. Muna ta soyayya da shi, sai kuma wani shi ma sai ya kuma gani na sai ya shigo.
Wani saurayin kenan sabon kamu.
Eh, sai ya kuma shigowa shi ma yake cewa yana sona.
Na'am.
To a lokacin nan shi kuma gaskiya yana da kishi.
Wanne daga ciki, na farko ko na biyu?
Eh, na farkon yana da kishi ba laifi. To shikenan sai iyayena suka ce to su ba zan mai da su ƙananun mutane ba. Kawai ya kamata tunda haka ne abun za a yi aure. To shi kuma ga wancan yana sona. Shi ma kuma dai na ji shi ma ɗin wancan dai na ɗan fara son shi. Amma kuma ga wannan. Saboda shi kin gane ta inda kuma ya
To amma me yasa kika fara son wancan?
Wancan abin da yasa na fara son yi, saboda ya ce a lokacin nan in tunda ni karama ce haka ana irin auren wuri a gidanmu, in na gama karatu haka, in na aure shi to zai sa ni a makaranta. Zai ban na ci gaba kawai, eh zai sa ni zai in dora kawai. To ni kuma wannan shine ya dan ja ra'ayi na kaɗan na dinga saurara shi, dan ba ma zan ce soyayya ba kenan.
Haka.
To shine kawai sai muka rabu da shi a hakan. To kuma iyayena suka ce su ba zan mai da su ƙananun mutane ba. To a lokacin nan dai ma aka yi banza da ni kawai, ban ankara ba sai ji ne ma kawai ai an sa ma biki.
Da wa aka sa bikin?
Da shi na farko.
Na farko?
Eh.
To.
Saboda gaskiya Eh, kuma yana so, kuma gaskiya an yabe shi, ba shi da matsala gaskiya, shi mutumin kirki ne.
Tunda yayanki yana so, eh.
Kuma uwa uba yana matuƙar sona sosai da gaske, ga kuma tausayi.
To.
To.
Ya aka kika san yana da tausayi?
Yana tausayi na?
Eh.
Saboda bacin nan ya fara bibiyar labari na. Saboda kin ga akwai abin da na ɓoye wa masu sauraro ba su sani ba. Kin ga na farko ba ni da uwa.
To.
Ba ni da uba.
Eh.
Kuma ba ni da kaka.
To.
Ba kakanni na dai hudun na ina Akwai ƙwaya ɗaya yanzu.
Eh, duk baki da shi a Ita kaɗai.
Duk sun mutu.
Eh.
Namiji ne shi kaɗai ne.
Shi kaɗai ya rage miki.
Duk sun mutu babu ko ɗaya.
Eh.
To kin ga wannan Eh, sai shi.
Sai yayan nan naki. To.
To a bacin muna da ɗan kirkin mu a nan wajen babanmu ba shi kaɗai bane.
Eh, kuna da yawa.
Eh mana, ba shi kaɗai bane.
Kawai dai ƴan uwa dai kike da su dai, amma iyaye duk babu. To.
To shine nan dai, to sai wannan ɗin.
Irin hakan sai sa tausayi ki ne ki tausaya miki.
Eh mana.
Na'am.
To ni kuma ni ma ɗin dai gaskiya ina son shi sosai. To kawai sai yake ɗan lallai nake cewa kawai in bari in aka yi auren ni wa in mutu dai a dawo dai. Ni da zan huta babu ruwana da kwa ba wanda dai zai takura min, kawai dai ɗan ja ra'ayina dai a haka dai. Da kalamai.
Na'am.
To kawai sai na ji na haƙura ma kawai a yi auren.
Ai auren.
Eh.
Lokacin kin gama makaranta ko biki gama ba?
Wace makaranta za a gama? Dudu 14 fa ban ƙarasa 14 ba ma aka yi auren.
To, masu sauraron mu, ina ga anan zamu dakata duba da yanayin lokaci, dole sai a shiri na gaba idan Allah ya sa mana rai da lafiya zamu dora. Baby Nice ke tare da ku, gare ku abokanan aiki.